To shi Sheikh Miqdad ne cewa yan haɗuwansu da Malam Ashafa, akwai wani ɗan uwa Malam Ashafa yana nan sabin officer ne yanzu ko? Sabin officer ne, soja ne. Mu aka mukan ce soja, suka ba su a ce masa soja, sai dai a ce mashi officer. To officer sa. To shi ɗan uwa ne a nan Lagos yake, kuma har yana da Ahlul Bait World Assembly a nan Lagos. Ya yi rijistar in shi tare da Nigerian Army, suna koyarwa a abin nan barak barak daban na sojoji. Don yanzu ta kai shi a yanzu ba ta kiya, yanzu soja sosai shi a sarari shi a. A lalle akwai wasu daga Camp Obasanjo sun zo nan suka kawo man wani littafin Zubdatul Ahkam da suka buga, har da stamp ɗinsu suka sa "Followers of Ahlul Bait Obasanjo, Camp Obasanjo, Abuja", stamp ɗinsu. Kuma suna ta'alimi sosai, suna a sarari. Suka ce asali su wanda suka ce asali su biyar ne aka yi masu wa'azi cewa su shiga soja ne, in ana rigima sai su harbi shi'a. Asalin su shiga soja kenan, don ana rigima su harbi shi'a. To shi kenan sai suka zama shi'a. To shi ne. To shi Malam Ashafa shi ne ya haɗu da Sheikh Miqdad, ya bashi labarin abubuwa. Sai Sheikh Miqdad ya zo nan wajen mu lokacin Idul Gadir, ya ji abin da ya ji, ya ga abin da ya gani, kuma ya buburge shi. Aka yi sallar magariba da shi, ya naɗa hannunsa. Isha ya riga ya saki. Ya magariba ba turba, isha ya sa turba. To kafin haka kuma ya zo gida ya ce yana da tambayoyi, ni kuma sai ina wa'insu bayanai kawai, sai ya ce ai kaman an san abin da ke ransa, abin da dama zai tambaya kenan. Sai ya ce ai yanzu shi ba ma sai ya yi tambayan ba kawai, ka gani. To shi kenan dai haka nan haka nan, kaga alhamdulillah, ya ce shi yanzu a lissafta shi kawai namu ne a Lagos. Masha Allah. Na yi mamakin shi Sheikh Miqdad yana fahimta Hausa yanzu ma da ake kaga yana ta na kaɗa kaga. Din je da professor yana magana da yawa addu'a, sai ni shi ya fara cewa amin, nan ce a wannan ce kana fahimta, kai dai ba za ka iya ba ne kawai. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, kuma ya yawaita ire-iren ku masu ku zama da yawa a ƙasan Yarbawa da ƙasan Ibo ma, a samu duk kudu insha Allah. Wannan al'amari ya dundu sukan ta nuna kamar abin arewa ne kawai, arewa ne. To yanzu gashi alhamdulillah, gashi mun sami malamai a kudu, kuma san gashi wannan Dawud Onyagucha yana nan tafe ma, in bai zo gobe ba gan shi jibi, yana nan akan hanya insha Allah. To shi ma tun shekarun da ya zo shikenan, shi ma ana tare da shi daga Owerri insha Allah. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri. Bayan sallah kuma insha Allah za mu saurari wanda zai bayani a madadin na Sheikh Miqdad ɗin, ko kwanci a maganin da Sheikh Sani Yahaya Jingir da bai sami zuwa ba. Mun gode ƙwarai, kuma insha Allah sai bayan sallah kenan. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.